Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Laraba, 10 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Akwai yiwuwar ƙara wa maniyyata kuɗin aikin hajjin bana a Najeriya. Hukumar aikin hajji ta daidaita wasu kamfanin jirage huɗu masu zaman kansu don ganin sun fara jigilar maniyyata a bana. Tsaikon ya faru ne saboda nisan tafiyar da ta ƙara sakamakon rikicin da ke faruwa a ƙasar Sudan. Hukumar Hisba a jihar Kano ta koka akan yadda masu adaidaita sahu ke saka hotunan da ba su dace ba. Shugaban hukumar ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a helikwatar hukumar ranar Talata, wanda ya ce hakan ya saɓa da koyarwar addinin Musulunci da al'adar Hausa. Aƙalla mutane 20 ne suka mutu sakamakon nutsewar wani kwale-kwale a jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne a ranar Talata yayin da mutane suka tafi don yin itace, kuma an ci gaba da lalubo sauran da ba a gani ba. Kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ta ɗage karɓar ƙorafin jam'iyyar APM zuwa ranar Alhamis. Kotun ta ɗage sauraron ƙorafin yayin zaman na ranar Talata, kuma a yau Laraba ake sa ran kotun za ta saurari ƙorafin jam'iyyar LP wanda Peter Obi ya yi mata takara a zaɓen da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu tsaiko a aikin daƙile mutuwar masu juna biyu da jarirai. A wani rahoto majalisar ta fitar, an shafe shekaru 8 ba tare da samun ci gaba ba wajen aikin daƙile barazanar, wanda haka ke zama barazana ga mata masu juna biyu da jarirai da ke cikinsu. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo muku, amma da Etan da ya tace zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Tar Mamar Rasuwa nake cewa mu yi ni lafiya.